Ƙungiyar ta'addancin nan ta Islamic State, wato IS, ta ɗauki alhakin harin da aka kai filin tashi da saukar jiragen sama na Diori Hamani da ke birnin Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, tare da fitar da wani faifan bidiyo da ta ce na nuna yadda aka kai harin. Ƙungiyar ta wallafa bidiyon ne a kafar yaɗa labaranta da ake kira Amaq News Agency, inda ta bayyana cewa mayakanta ne suka kai harin da ya faru a daren Laraba zuwa wayewar Alhamis. A cikin bidiyon dai an nuna wasu makamai da kuma fashe-fashe, tare da ikirarin cewa harin an kai shi kan muhimman wuraren tsaro da ke filin jirgin saman na jamhuriyar Nijar. Sai dai gwamnatin mulkin sojin Nijar ɗin ta ce dakarunta tare da taimakon abokan hulɗa sun yi nasarar daƙile harin cikin ƙanƙanin lokaci. Ministan tsaron ƙasar ya bayyana cewa an kashe wasu daga cikin maharan, yayin da sojoji kaɗan suka jikkata, kuma an maido da tsaro a yankin. Hukumomin jamhuriyar Nijar kuma sun tabbatar da cewa zirga-zirgar jiragen sama ta koma daidai bayan an shawo kan lamarin, tare da ƙarfafa matakan tsaro a filin jirgin da kewaye. Masana harkokin tsaro dai na ganin cewa fitar da faifan bidiyon na daga cikin dabarun yaƙi da tunanin ƙungiyar IS ke amfani da shi domin nuna ƙarfi da tayar da hankalin jama'a, duk da cewa galibi hukumomi kan musanta cikakkun ikirarin da ƙungiyoyin ke yi. Harin na birnin Yamai dai na zuwa ne a wani lokaci da yankin Sahel ke ci gaba da fuskantar ƙalubalen tsaro daga ƙungiyoyin ta'addanci, lamarin da ke ƙara jaddada buƙatar da ke akwai ta haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen yankin da kuma abokan hulɗar su na duniya. Sahura Usman, FVM Hausa International.